Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sai dai in ba caji ba zai a cire caji.
Alhamdulillah, yau muna ranar Lahadi kenan, 14 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, wanda yake daidai da 24 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Yau insha Allah za mu ci gaba daga aya ta 96 a cikin suratul Nisa'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين توفيهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ وأولئك مأويهم جهنم وساءت مصيرا. Innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu, Allah ta'ala yana cewa lalle mutanen da mala'ikun mutuwa suka zo za su karɓi ransu, zalimi anfusihim, suna masu zalunta kawunansu, qalu fima kuntum, mala'iku suna tambaya suna cewa to akan me za mu karɓe ku, alhali ga su ba ridda suka yi ba, amma ba su bi a tawagar da aka tafi hijira ba zuwa Madina. Domin a farkon musulunci a sharaɗi ne lallai sai mutum ya yi hijira. To saboda haka su ba su hijira zuwa Madina ba, ga su nan kuma ba rasa hali suka yi ba, kuma ba su shiga cikin ulil darari ba. To shine mala'iku suke tambayar su fima kuntum, akan menene za su karɓi rayuwarsu, shin suna cikin musulmi gashi kuma suka yi ƙi tafiya kuma ba rauni gare su ba? Sai suka ce kunna mustada'afina fil ard, a'a ai mu muna cikin masu rauni. Sai Allah ta'ala ya ce mala'ikun nan suka gaya masu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, shin a ƙasar Allah bata kasance yalwatacciya ba ta yanda za ku yi a hijira ku ƙaurace wa inda ake saɓan Allah, ku ƙaurace makafirai? Fatuhajiru fiha. To Allah ya ce fa ulaika ma'awihum jahannam, wannan sakamakon su su ne wutar jahannama, wa sa'at masira, a makoma in ta zama jahannama ta yi muni, Allah ya tsare mu. A mun ji tun daga ayar da ta buɗe wannan sura Allah yake gaya mana ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha fihima rijalan kathiran wa nisaa. Cewa mu ji tsoron Allah, mu kiyaye zumunta. Tsoron Allah da sadar da zumuntar Allah da bayinsa shine tsoron Allah tsakaninsa da bayinsa a Kaɗaita shi tsakaninsa bayin Allah kuma da junansu. To lallai kowane musulmi ka kiyaye mashi martabar shi ta musulunci, har wanda ba musulmin ba shi ma ka kiyaye mashi mutuncin shi na sunan shi bawan Allah, domin ko da Allah ya halicce shi bai karɓi musuluncin ba, to bai gushe daga sunan shi na bawan Allah ba, bare kuma musulmi da yake da alfarma. Mun ji a karatun da ya gabata jiya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da yanda yake tsananin son Usamatu bin Zaid radiyallahu anhu, amma lokacin da ya kuskure ma ijtihadi ya kashe wanda yake cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum, assalamu alaikum, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk da soyayyar da ke tsakanin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda wannan kuskuren da yayi, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗin haka ba. Shi da kanshi Usamatu radiyallahu anhu yake cewa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa maimaita a qataltahu ba'da an qultu an qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ka ji da kunnuwanka ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka kashe shi bayan ka ji ya furta kalmar shahada, ka kashe shi. Da ya ce ai ya faɗa ne saboda tsoro na takubba, ya ga dangin shi sun ruga, shi kuma yana tare da 'yan dabbobin shi, yake tunanin cewa shi ya sanya ya yi kalmar shahada don a ƙyale shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ka buɗe zuciyar shi ka ga cewa ba don Allah ya faɗi kalmar shahada ba ka kashe shi. Ya ce saboda tashin hankalin da ya shiga shi a Sayyidina Usama radiyallahu anhu, ya ce sai da na ji ina ma dai a ce kafin wannan ranar ne na shiga musulunci, saboda yanda na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin hali na damuwa dangane da wannan kisa na kuskure. To saboda haka zumunci ne mai ƙarfin gaske tsakanin musulmi da ɗan uwan shi musulmi, inda Qur'ani yana gaya mana innamal mu'minuna ikhwa, lallai mu'minai ƴan uwan juna ne. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu akul muslimu la yazlimhu, musulmi ɗan uwan musulmi ne, kar ya zalunce shi, kar ya ba da shi inda za a cutar da shi, da duk abubuwa da ya lissafa da yawa wanda sukan kawo a saɓani tsakanin ɗan adam da ɗan adam ko kuma tsakanin halittun Allah baki ɗaya. Saboda haka wannan darussa ne masu yawan gaske wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin su. Haka kuma dangane da hukunci na neman ilimi, lokacin da aka saukar da lallai waɗanda suka yi, Allah ya bambanta darajar wanda suka fita yaƙi da kuma waɗanda suka zauna. A Sayyidina Abdullahi bin Umm Maktum, ladanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun san makaho ne. To lokacin da ya ji haka ba a saka kalmar ulil darar ba, sai ya zo yana tambaya, to su fa ma wanda suke da uzuri, shi dai makaho ne, har yana cewa da banda cewa ni makaho ne, to ni ma da ina can na bi a mujahidai mun tafi wajen yaƙi. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambayi mala'ika Jibrilu kafin ya tafi, to yaya? Mala'ika Jibrilu ya ce, sai ya ce as'alullah al-alimul khabir, ni ma sai na tambayi masani mai ba da labari shine Allah ta'ala. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya yanke tafiya mai nisan gaske don ya tambayo wannan mas'alar ta Abdullahi bin Umm Maktum. Sai da ya yi tafiya ta nisan zuwa da dawowar shi, tafiya a wadda ta kai ta shekara 200 da zuwan shi da dawowar shi, saboda nisan tafiya kai ta tafiya 2000, ya je sama a sama'u duniya inda aka ajiye Alƙur'ani sanda aka sauko da shi a Lailatul Qadari, ya je ya tambayo hukunci, sannan a gaya mashi abin da zai faɗa ya dawo. Saboda wannan kalma ta gaira ulid darari, saboda ita a kusan masana Ƙur'ani suka ce ita ce takaitacce ko mafi takaitar wahayin da aka taho da shi shi kaɗai.
Domin in ka misalta kamar wasu surorin an saukar da su gabaki ɗaya ne, wasu kuma ayoyin sun zo da yawa, kamar Suratul An'ami an ce gabaki ɗayanta aka rakota da mala'iku 70,000 haka aka saukar da ita. To saboda haka ita wannan kalma gaira ulid darari, girman tambaya ta neman ilimi ya sanya aka mai da mala'ika Jibrilu alaihi salam ya je ya tambayo cewa to ya bayanin hukuncin su wa'inda suna so su je wajen yaƙi amma dai ba su da hali, kamar marasa lafiya, kamar tsofaffi saboda raunin jikinsu na shekaru, kamar shi wannan bawan Allah wanda yake shi baya gani, makaho ne, kamar waɗanda suke da laruri na hannaye ko ba su iya ɗaukar takubba da hannuwansu, da dai abubuwa na uzurori baki ɗaya. To su yaya? Sai Allah Ta'ala ya saukar a sanya gaira ulid darari a tsakanin wancan zancen cewa waɗanda suka tafi yaƙi Allah ya fifita su akan waɗanda suka zauna gida. La yastawil qa'iduna minal mu'minina gaira ulid darari, sannan a ci gaba wal mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim. Allah bai daidaita darajar su ba duk da cewa suna da uzurin, amma dai su marasa uzuri an fidda su, sai dai niyyar su ta fifici waɗanda su ba su ma da niyyar tafiya a hijiran a wurin jihadin baki ɗaya. Ya ce gaira ulid darari, banda waɗanda suke da larurori. Amma Allah ya jaddada faddalallahu mujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Allah fa ya fifita masu jihadi akan waɗanda suka tafi jihadi, ya fifita masu jihadi akan waɗanda suka zauna gida da darajoji masu girma. Ya jaddada darajatin minhu wa magafiratan wa rahma, darajoji ne masu yawa ba daraja ɗaya ba. A hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani, tsakanin kowace daraja da ƴar uwarta zai kai nisan tafiyar mahayi ta tsawon shekara 70, fifikon da ke tsakanin waɗanda suka tafi jihadi da waɗanda suka zauna gida. To har haka dai mun ga fifikon daraja ta tambayar neman ilimi da ta sa takanas saboda wannan kalma ko kalmomi guda biyu waɗanda suka mai da mala'ika Jibrilu alaihi salam wannan nisan tafiya da kuma dawowarsa. To kaga ilimi ya cancanci dukkan wata hikima, dukkan wata hidima da za a yi mishi, kuma ya cancanci jurewa dukkan wata irin wahala da za a shiga ciki. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ba da misalin Haruna Rashid tare da Sayyidina Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce sun haɗu wata rana, sai shi Haruna Rashid a matsayin shi na sarki yake tambayar Imam Malik ya karanta mashi wani hadisi a matsayin mai neman ilimi. Sai Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu ya buɗe baki ya ce ai al'ilmu yu'uta wa la yati, shi ilimi tafiya ake neman shi, ba shi ke zuwa ya nemi mutum ba. Saboda haka nan da ka ganni arha na zo, kamar misali na zo mun haɗu da kai a matsayinka na sarki, to tun da ilimi kake nema wurina, to sai ka tadda ilimin inda yake. Har wa yau saboda yana neman ya samu ilimin nan shi Haruna Rashid, sai ya tafi ya tadda Imam Malik radiyallahu anhu. To sai aka tafi halinka na sarakuna ko halin sarauta, sai ya tafi da kujerar shi, karagan mulki da yake zama, da aka je aka kafa mashi ita a farfajiyar da Imam Malik yake ba da karatu, aka aje mashi ya zauna. Har wa yau Imam Malik ya fito da niyyar cewa shi wannan Haruna Rashid ya zo neman ilimi ne. To sai Imam Malik radiyallahu anhu ya ce ai al-ilmu yu'la wa la yu'la alaihi, shi ilimi shi ke yake ɗaukaka, ba wanda ke neman shi yake ɗaukaka kan shi ba. Don haka sai ka sauka ka zauna bisa farfajiyar ƙasa a matsayinka na almajiri mai ƙasƙantar da kai, sannan wannan karatun za a baka shi. Don haka sai da ya sauka ƙasa sannan Imam Malik radiyallahu anhu ya bashi ilimi. Saboda haka girman ilimi da martaba shi, shi ma al'amari ne mai girman gaske wanda yake Da buƙatar juriya akan dukkan wahalhalu da za a gamu da su. Kuma fifikon shi, shi ilimi ya fi ƙarfin a ba da sautin shi. Ba za ka zauna kana gida ba saboda kai ɗa ne, saboda kai uba ne ko ke uwa ce ko kuma ke babba ce, ki tura ɗanki ko ɗanka ko ƙaninka ka je makaranta ka yo karatu a madadina, ba zai yi ba. In yi karatun a kan shi zai zauna, ba zai yi karatun ya ce kai ya dawo a cikin zuciyarka ko a ƙwaƙwalwarka ba. A'a, shi ba fifikon shi wani abu ne wanda dole kai da ke nema sai ka hidimta mashi sannan ka same shi. Ya fi ƙarfin ka ce ka naɗa wani ya je ya maka shi kuma ka same shi. A'a, sai dai ya je ya nemo ya zo ya koya maka, amma ba ya je ya yi a madadinka ba cewa kaman ka yi. Akwai aikin da aka tura wani, misali kai mai aikin gini ne, ranan yau an waye gari kana da wani uzuri, za ka tura ɗanka ka je saura katanga kaza, bulo kaza, duka kwatanta mai abin da za a yi. In ya je ya yi kuma ya yi, sai ya karɓo a ladar shi ko ladar da za a baka, da za a ba da ya karɓa a madadinka. Amma shi ilimi ba za ka je ko ka aika wani ya je ya yo maka shi ba kuma ya zo ya tadda ka. Kamar yadda ba za ka tura wani ka ce ya je ya ciwo abinci, kai ba sai ka ci ba ko kana busy saboda baka da lokaci, kuma sai ka ji ƙoshin ya riske ka, ba zai yi ba. To saboda haka lallai an nuna mana martaban neman ilimi da kuma zumunci na ilimi da ke tsakanin malamai da ɗalibai. Allah ya gafarta mana. Haka kuma a wannan aya ta nuna mana cewa matuƙar Allah ya baka iko da za ka ƙauracewa guri na saɓon Allah, to ka koma, ka bar wurin, ka koma wurin da ake bauta ma Allah ko kuma inda masu ibadan za su ƙarfafe ka. Saboda wa'innan anno'in da ake magana a kansu, hijira ce ake magana, za su tafi hijira ba su tafi ba, kuma su ba sa cikin wa'inda aka rangwanta mawa saboda larurori, gaira ulil darar, ba sa cikinsu. To da mala'iku suka zo suke tambayar su akan wane sha'ani za su karɓi rayuwarsu, saboda sun riga sun zalunci kansu ta haka. To kai ma bawan Allah, kullum ka zama cikin kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah. Kar ka ga ka dogara da wani aikin ka cewa dole Allah ya ma rahama ko dole Allah ya shigar da kai aljanna. Shi Allah ba a taɓa mishi dole, saboda abin da ya so shi yake yi. Da aikin da kai kaf ka shekara 1000 a duniya kana ibada baka taɓa saɓo ba, idan Allah ya ce ban karɓa ba sai ka yaya? Ba yadda za ka yi. Ko kuma wanda kake gani mai saɓo, kana ganin kai shi wancan ya halaka, to in Allah ya ce na yafe mashi kuma ya za ka yi? Baka da ta yadda za ka yi. To saboda haka kullum shi Allah ana bauta mashi ne khaufan wa ɗama'an, kana tsoro saboda rauninka da saɓonka, kuma kana kwaɗayin rahama saboda yalwar rahamar shi da falalar shi. Kamar yadda kissan nan da aka bayar a zamanin Bani Isra'ila ne, a wani bawan Allah da ya yi kisan kai, ya kashe mutum 99, sannan tunanin tuba ya zo mashi, ya samu wani malami yake roƙon shi cewa ya za a yanzu Allah ya yafe mashi, shi dai ya kashe mutane ba dalili har mutum 100 ba ɗaya. Malamin nan maimakon ya ce mashi to ka tuban ma Allah, ko ya ga cewa girman Allah, Allah yana iya yin duk abin da baka zato, abin da kake tunani duk girman shi, to ya fi Allah subhanahu wata'ala ya fi abin. To sai ya gaya mashi cewa kai, to ya za Allah ya yafe maka, ai ba za ka samu tuba ba. Sai ce to akara makalla, bari in cika ta ɗarin da kai kawai. Sai kawai ya ida kashe shi ya cika 100. Shikenan sai ya sake tafiya da wurin wani malamin daban, yake roƙon shi to yanzu ya za a yi tuba, kaji kaji abin da ya faru, har ma an cike 100. Sai ce to shi Allah rahama shi yalwa gare ta, gafarar shi ma bata da iyaka. To abin da nake baka shawara, Kai hijira daga wannan garin da kake saɓan Allah nan kirki, ka je can da niyyar tuban ma Allah, kai ta neman gafarar shi, to Allah in ya so yana iya yafe maka. Saboda haka wannan bawan Allah ya kama hanya ya tafi, tafiya ta raba tsakiya, ya raba biyu, sai kawai Allah ya karɓi rayuwar shi ya rasu. Allah ya aiko mala'ika, mala'ikun rahama suka sauka, mala'ikun azaba suka sauka. Mala'ikun rahama sun ga cewa kyakkyawan niyyar da ya fito da ita ta mecece, ta tuba ko kuma inda ya nufa tuban ma Allah ya tafi, saboda haka suke ganin su ne za su karɓi rayuwar shi. Mala'ikun azaba suka sako, su ma suna ganin gagarumin laifin da ya yi, saboda Allah ta'ala yana girmama laifin wanda ya kashe mashi bawa ba dalili. Ga nan mun karanta ayar inda ta gabata, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'u jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Ba a taɓa jin ayar da ta tattaro ruwan fitina da bala'i da azaba da tashin hankali a kan wannan ayar ba, ko fiye da wannan ayar wadda aka kashe ma ba Allah bawansa mumini. To saboda haka wannan bawan Allah, a mala'iku suna jayayya, sai Allah ya aiko wani mala'ikan da zai yi sasanci, ce to a auna daga inda ya baro zuwa nan, daga kuma daga nan zuwa inda ya nufa, wanne ne ya fi rinjaya? Da aka auna sai aka ga daidai ne, illa inda jikin shi ya kwanta ɗin lokacin da ya rasu shine ya ƙara taƙin da ya kusanci inda zaya. Saboda haka aka ce mala'ikun rahama su ɗauke shi, nasu ne. Ka gani, ya tafi da niyyar tuba, amma kyakkyawan niyyar shin da bai isa inda zaya ba, Allah ya gafarta mashi. To kar ka saki jiki cewa kai kana ibada kullum, ko kana sallah, kana istighfari, kana hailala, ka ce dole ne Allah ya ansa, kai dan aljanna ne. A'a, shi Allah ba a mai dole. Kullum Allah abin da yake so, ud'u rabbakum tadarruan wa khifa, ka zama mai kaskantar da kai, mai kwaɗayin rahama Allah, kana tsoron Allah kuma saboda rauninka da kuma saɓonka da kake, kana ƙaunar rahama Allah saboda yalwar rahamarsa da falalarsa. Allah gafarta mana.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. Sai Allah ya ce banda kamar yadda aka ce can gaira ulil darari wajen jihadi, to nan ma a wajen hijira sai aka yanke wasu daban wanda suna da afuwa. Illal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. A banda mustada'afina, waɗanda suke raunana, kamar dai can masu shekaru sun riga sun yi shekaru da yawa, jiki ya yi rauni, haka kuma marasa lafiya, haka nan ƙananan yara da mata, dama su mata rauni gare su. Sannan kuma banda waɗanda suke cikin halin laruri na rashin lafiya. To Allah ya ce banda su, illal mustada'afina minar rijali, daga maza, wan nisa'i da mata, wal wildani da ƙananan yara. A Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu har wa yau shi ma yana cewa lokacin ina cikin ƙananan yara, mahaifiyata kuma tana cikin mata. Minan nisa'i wal wildani la yastadi'una hilatan, ba su da iko na hawan abin da za su hau zuwa tafiya, ko ba su da hali means ɗin da zai ɗauke su daga Makka ya kai su Madina. To saboda haka Allah ya yi masa afuwa. La yastadi'una hilatan wa la yahtaduna sabila, kuma ba za su iya shiryuwa a hanya su tafi ba. To akwai wani bawan Allah a Jundubi, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda shi aka saukar da ayar da muke fuskanta gaba. Allah gafarta mana.
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
An ya'fuwa anhum fa ula'ika asallahu an ya'fuwa anhum wa kana Allahu afuwan gafura. Allah ya ce banda wa'incan nau'in da aka tattara, to su wa'innan asallahu zai iya yiwuwa da sannu Allah ya musu afuwa, wa kana Allahu afuwan gafura, domin Allah ta'ala mai yawan afuwa ne, mai yawan gafara ne. Allah ya mana afuwa, Allah ya mana gafara, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Wannan bawan Allah, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Jundubi, ya kasance dattijo ne, yana da rauni saboda shekaru, amma kuma yana da 'ya'yaye da yawa. To bayan saukar da wa'incan ayoyi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka rubuta, aka aika su zuwa Makka. An karanta, wannan sahabi ya ji, Jundubi radiyallahu ta'ala anhu. Shikenan sai ya ce, ni kau na rantse da Allah, tunda ina da 'ya'ya, ganin shi cewa to ina da damar da zan yi hijira, wallahi yau ba zan kwana Makka ba, zan tafi hijira ne. To sai ya sa 'ya'yan shi suka samo gado suka ɗora shi bisa, suka yi talla-talla suka kama shi, ya ce su ɗauke shi su kai shi. An tafi, an yi nisa, an je wani guri Tan'im. Shikenan sai Allah ya karɓi rayuwar shi, ya rasu. To jin haka sai kafirai suka fara dariya, suna mishi kamar a ce mutum ya yi wani abu wanda bai dace ba. Suna mishi dariya cewa ya yi asara biyu, ya rabu da su kuma ya tafi bai je inda za ya Madina ba. Don haka suna eho cewa to ai ya riga ya yi hasara, baya can bai nan, bai samu can ba, bai samu nan ba. To saboda haka sai Allah ta'ala ya sauko wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikul mautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wa man yuhajir fi sabilillahi, wanda yayi hijira dan ɗaukaka kalmar Allah, yayi hijira ne saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a, zai samu arziki, zai samu yalwa mai yawa a bisa doron ƙasa. Wa man yakhruj min baitihi, wanda ya fito daga gidansa, muhajiran ila Allah wa rasulihi, yana mai hijira zuwa ga Allah da manzansa. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikul mautu, sannan sai mutuwa ta riske shi, faqad waqa ajruhu ala Allah. Allah madaukakin sarki ce haƙiƙa a wannan mutum zai riski ladan shi a gurin Allah. Wa kana Allahu afuwan gafura. Allah maɗaukakin sarki mai yawan afuwa ne, Allah mai yawan gafara ne. Cewa wannan bawan Allah da aka karɓi rayuwar shi kafin ya isa Madina wurin hijira zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya riga ya karɓa. Tun lokacin da mai hijira ya yi niyyar hijira, Kamar mai neman ilimi ne da ya niyya zuwa neman ilimi, kafin ya cire ƙafar shi guda, to Allah Ta'ala ya karɓi abin da ya nufa, kuma Allah zai cika mashi. Saboda haka sanadiyyar wannan Allah Ta'ala ya tabbatar da cewa Allah ya karɓi hijirar shi, duk da bai kai ga isowa ba, ya shiga cikin muhajiruna da falala Allah. Allah Ta'ala falalar shi tana da yalwa, tana da yawa. Saboda gashi dai ya kama hanya bai tafi, bai isa wurin ba, har kafirai suna ganin cewa kamar ya yi asara biyu ne, saboda ya ba su inda suke, bai kuma isa Madina gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To saboda haka Allah ya tausaya mashi saboda kyakkyawan niyyar da ya yi. Don haka duk mutumin da yake da kyakkyawan niyya a zuciyar shi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce niyyatul mumini khairun min amalihi, niyyar mumini ita ce tafi daga aikinsa. Idan kai niyya a zuwa hijira ko zuwa jihadi, sai Allah ya sanya mutuwa ta riske ka baka kai ba, ko da neman ilimi ma yana ciki. Misali, ka yi niyyar zuwa neman ilimi ko kuma ka yi niyyar za ka haddace Alƙur'ani a rayuwarka, to idan mutuwa ta riske ka, zuwa jihadi ne ko zuwa hijira ne kai niyya, to Allah zai cika maka ladarka kaman ka kai. Haka kuma a shi Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa in shi ma neman ilimi ne mutum yayi niyya, kaman ka ɗauki karatun Alƙur'ani, ka yi niyyar cewa sai ka haddace Alƙur'ani a rayuwarka, to sai mutuwa ta riske ka ta yanke maka a wannan ƙudurin da kake da shi, to Allah Ta'ala zai wakkala wani mala'ika wanda shi zai ci gaba da karantar da kai ranar alƙiyama har zuwa sadda za ka haddace Alƙur'anin. Ranar lahira in an tashi, Allah zai tashe ka cikakken mahaddacin Alƙur'ani saboda wannan kyakkyawan niyyan da kai a ta haddace Alƙur'ani. Don haka niyya abu ne mai muhimmancin gaske wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a zaman mu aljanna cikin rahama Allah, ba aikin mu ba ne yake dawwamar da mu. Kamar misalin a mutum ne a duniya ya karɓi hayar gida, za a lissafa a duk shekara ko wata nawa, duk wata za a ƙirga nawa zai iya biya. Iya lokacin da aka ƙirga, misali an lissafa shekara ɗaya, an biya kuɗi na shekara. To kana ganin da shekarar ta yi, saboda ya yi niyyar cewa zai zauna wannan gidan zuwa shekara, in shekara ta yi, tsakanin yarjejeniyar da suka yi da asalin mai gidan da ya bashi haya, ai in ya ƙara kuɗi zai ci gaba da zama. Idan kuma bai ƙara kuɗi ba, me zai faru? Za a ɗaga mai kati, lallai a kuɗinka sun ƙare, saboda haka ka tashi ka fita, ko kuma ɗayan biyu ka ƙara ba da wasu kuɗin zuwa lokacin da za ka ba da. To kaman haka ne idan mutum ya shiga aljanna da falalan Allah, ayyukan da ya yi ladarsu tana da iyaka, ko za a lissafa iya aikin da mutum ya yi na lada, saboda kai fararren bawa ne kuma ƙararre. To amma kyakkyawan niyya falala Allah ce. Ba musulmin da zai shiga musulunci da niyyar cewa a in ya kai shekara kaza zai bar addinin ya koma wani, ko kuma zai fita daga musuluncin baki ɗaya. To da falala Allah, wannan niyyar da mutum ya yi ita ce dawwamar da kai a cikin aljanna, babu ranar da za ka fita. To haka Allah Ta'ala yake duba kyakkyawan niyyar mai niyya a cikin ayyukan alkhairi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da yayi, idan mutum ya rasu to ayyukansu suna yankewa sai dai wasu guda uku. Guda ukun nan a Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa sai ya danganta su da cewa 'ya'ya guda uku: 'ya'yan kuɗi da 'ya'yan ilimi da 'ya'yan sadakatul jariya. 'Ya'yan kuɗin nan, dukiyarka da kai amfani da ita a duniya, in ma ka gina masallaci ne, in ma ka gina makarantu ne, in ma ka dasa wata bishiya ce wadda al'umma suke amfanuwa da ita, saboda ko da tsuntsu ya amfana Da abin da ka yi shuka ko kuma rijiya ka gina ake amfanuwa da ita da ruwan nan, to ko tsuntsu ya zo ya sha ruwan, ko tsuntsu ya sauka bisa bishiyar ya ci wani abu ko ya sha inuwarta, to kana kabari za a rubuta maka lada. Kaga a nan kuɗi ne suka yi amfani. Sannan kuma ilimin da ka yalwata, ilimin da ka ba wani, to duk sadda za a amfani da wannan ilimin, ko kana kabari, kana da sakamako a gurin Allah, ana rubuta maka. Sannan sai ɗa na ƙwarai wanda ka haifa, ɗa na tsatso wanda ka haifa, ɗanka, kullum ɗanka ya maka addu'a ko wani ya maka addu'a sanadiyar ɗanka. Ana yi misali, za ka samu wani kai mai aikin alheri, kamar yanda mutanen da idan ƙaramin yaro ko mai ƙananan shekaru ya ga babba mai shekaru a hanya, alal aƙalli zai duƙa ya gaishe shi. In ya gan shi da kaya, zai ɗaukan mashi kayan ya kai mashi har inda za ya. To kaga alheri ne aka yi maka. To duk wanda kai ma alheri zai ce Allah ya maka albarka, Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya masa rahama, Allah ya masa kaza, kai ta yi. Kaga wannan ɗan na ƙwarai shi ya ja wa iyayen shi waccan addu'o'in da aka yi. To saboda haka a Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce in aikin mutum ya yanke, to wa'innan abubuwa guda uku ba su yanke ba: hidiman da ya yi da dukiyar shi, hidiman da ya bayar ta ilimi, sannan kuma haihuwar ɗa na tsatso da ya yi, dukkan su za su rinƙa jaza mashi a ladaddakin da za su rinƙa riskar shi ko da yana cikin kabari. Kyakkyawan niyya tana da matuƙar muhimmanci. Allah ya gafarta mana, Allah ya tsarkake niyoyinmu.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Illa almustada'afina. Okay. Wa iza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum ay yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Allah subhanahu wata'ala ya kawo wani hukuncin, ana cikin maganan jihadi, maganan hijira, kuma sai aka kawo sallah. Girman sallah ya isa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce ko da a huɗubar shi ta ƙarshe yana jaddada as-sala, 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 lallai a kula da sallah, a kula da sallah. To yanda Allah ta'ala ya dinga ambaton sallah a Ƙur'ani, to lallai yana nuna mana cewa in dai mutum musulmi ne yana cikin hankalin shi, to ba a sauke mai sallah ba. A bayan Allah, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ciki akwai sahabin da ya tambaya yayin da mutum ya shiga cikin halin rauni, manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da dama cewa in baka iya sallah a tsaye, ka yi da jingine da wani abu kana tsayen. In baka da iko, ka yi a zaune. In baka da ikon yi zaune daidai, to ka zauna ka jingina. In baka da ikon yi a haka, ka kwanta gefen dama. Idan baka da ikon yi a gefen dama, a juya ka gefen hagu. Idan baka da iya yi da hagu, a kwantar da kai rigingine. Kai in ma duka wa'innan halayen ba su samu ba, saboda Allah ya sawaƙe mutum ya shiga cikin hali amma dai hankalin shi na nan, ya san abin da ake yi, to ko ma wani hali an yarje mai yayi sallah ko da zuciya ne. Allah gafarta mana, Allah ba mu ikon kiyaye sallah. Allah ya ce wa iza darabtum fil ardi, idan kuka tafi a bisa doron ƙasa, falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salah, babu laifi a gare ku a ku rage yawan sallah, ma'ana raka'o'in sallah an yanke maku ko an maku sauƙi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ba ku sadaka, ku karɓi sadaka Allah. Afalaysa alaikum junahun an taqasuru mina salat in khiftum an yaftinakum allazina kafaru, rai su fitine ku. Innal kafirina, lallai su kafirai, kanu lakum aduwwan mubina, sun kasance a makiya ne a gare ku kuma ƙiyayya bayyananna. Wannan tana magana akan cewa in mutum ya yi tafiya, tafiyar da aka yi ta bayani tun daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa zantuttuka na fuqaha'u, cewa ya awon tafiyar yake kuma tafiyar ya za ta zama. Tafiya ce ko tafiyar neman ilimi ko tafiyar neman aiki ko tafiya ce ta sadar da zumunta ko tafiya ce ta ziyartar annabawa, a misali zuwa Madina, Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, ko ta ziyarar bayin Allah ce da mutum zai ziyarci wasu manyan waliyan Allah, ko ta ziyarar malamai ne wanda a ƙila ko a cikin garinku suke ko a cikin ƙasarku suke, ko ma dai wace irin tafiya ce. A musamman mu a mazhaban Malikiya an ce kada tafiyar ta kasance ta saɓan Allah, tafiyar ta zama yardajiyar tafiya ce wadda Allah ta'ala ya yarda da ita. Idan mutum ya kama hanya zai yi tafiya, shi a wurin shi misali yardaddar tafiya ce, ƙila a wajen wani neman aiki zaya, amma ya tafi da fushin iyaye, to wannan tafiyar ba halaliya ba ce ba a gare shi. Ma'ana ya tafi a kan fushinsu, ko kuma a'a iyayen shi ne suke mashi faɗa ko kuma suke wani ƙoƙari a kan shi don ya zama mutumin kirki, sai ya kama hanya ya gudu ya bar su, to wannan tafiyar ita ma ta saɓan Allah ce, ba ta cikin tafiyar da za a yi maƙasaru a mazhaban mu ta Malikiya. To don haka ana auna tafiyar da mutum zai yi ta kasance sharaɗi ne, ba sharaɗin ba ta saɓan Allah ba ce ba. Tafiya ce yardajjiya, ba ta saɓan Allah ba, ba ta yanke zumunta ba, ba ta wanda mutum zai je ya haɗa faɗa ba, Allah ya tsare mu. Tafiya ce wadda mutum zai yi imma neman ilimi ko neman aiki yake na halal ko abin da ya kama da haka. To sannan tafiyar kuma ta kasance nisanta ya kai a buridi 4 mil 48, shi ma a mazhaban Malikiya kenan. Idan wannan tafiya ta kai wannan nisan, ba kuma ana lissafin zuwa da dawowa ba, a'a zuwa ita ma sharaɗi ne wanda mutum zai yi ƙasaru. Inda za ka je, nisan inda za ka ɗin ya kai wannan nisan ko ya fi haka, to za ka iya yin ƙasaru a cikin sallar azahar da la'asar da isha'i. Domin asuba da magariba su ƙasaru ba ta taɓa su. Asuba dama raka'a biyu ce, ba za a ce ka raka'a ɗaya ba. Magariba ita kuma raka'a uku ce, ba za a ce an cire ɗayan ba. To wa'innan dai guda uku, azahar, la'asar, isha'i, su ne ake yin ƙasaru a kansu. Idan mutum ya yi tafiya wadda ya san cewa ba zai wuce kwana 3 ba, to in ya je an yafe mashi ya ta yin ƙasaru har ya dawo. Abin da ya shafi mazhaban mu ta Malikiya kenan. Amma wasu mazhabobin akwai ɗan bambance-bambance duba da hadisan da suka dogara da su duka. Shi ma wannan hadisai ne ya dogara da su Imam Malik radiyallahu anhu, sai dai kowa akwai irin hasken fahimtar da Allah ya mishi. To ita a ƙasaru kenan, idan mutum ya tafi ko ya shiga cikin tafiyar, daga inda zai fara ƙasaru da ya rabu da hangen gonakin garinsu lokacin sallah ya riska, to lallai zai iya yin ƙasaru. Haka in ya dawo, da ya dawo inda ya fara ya bar a gonakin garinsu, to shi ma a nan in sallah ta riske shi zai yi ƙasaru. Haka kuma in tafiya ce mai tsawo wadda ta yiwu a wuni ana hanya, to an ba masu ƙasaru dama su yi ko jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, ko a gabatar da azahar da la'asar a ƙarshen lokacin sallar azahar ko a tsakiyar lokacin azahar, ko kuma a gabatar da azahar da la'asar ɗin a farkon lokacin sallar la'asar sai a ci gaba da tafiya. Haka kuma magariba da isha'i, kamar yadda yake faruwa a cikin kwanakin aikin hajji, shi ma nan wurin musamman wunin Arfa, Za a haɗa azahar da la'asar a sallace su a zaman ƙasaru. Wannan azahar biyu, la'asar ita ma a yi ta biyu, a sallace su mash'aril harami a ƙasaru. Haka kuma a magariba da isha'i su ma idan an tafi kwanan Muzdalifa za a zauna a yi su, a yi isha'i a ƙasaru. To duka a ɗan kaɗan kenan abin da ya shafi a sallar da za a yi ƙasaru. Amma babu laifi in mutum ya cika sallah ko kuma in ya je ya yi limanci ya yi raka'a biyun shi, su mazauna sa iya su yi da cika sallar su. Idan ya kasance wanda misali ya sauka ne ana neman tabarrukinsa, to duka babu laifi. Allah ya gafarta mana.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Wa iza kunta fihim faqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum walta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka walyakhudhu hizrahum wa aslihatahum wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida wala junaha alaykum in kana bikum adhan min madar aw kuntum mardi an tadaw aslihatakum wa khudhu hizrakum inna Allaha adda lil kafirina azaban muhina. A wannan tana mana magana ne akan sallah wacce ta kama a cikin halin yaƙi. Kaga dai yanda jihadi yake da girma a musulunci, to ko sallah ta riski manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa a wannan lokacin, Allah bai ce an yahe sallar ba, bai ma dai ce a bari sai an koma gida ba, ballantana ya ce an yafe ta baki ɗaya. To don haka lallai mu ƙara dubawa kanmu ya muhimmancin sallah take a wajenmu, ya kuma muhimmancin yin ta a lokaci yake a wajenmu. Tun daga karatun Ahalari za mu ji inda ake gaya mana cewa wanda ya bar sallah babu dalili har lokacinta ya wuce, fa alaihi zambun azimun, yana da wani irin zunubi mai wani irin girma. Ƙaramin zunubi ma kana iya ɗaukar nauyin tuhumar shi gurin Allah, balle kuma babban zunubi. To lallai sallah ta wuce wasa. Sallah girmanta yana da girma a gurin Allah, sannan yana da girma a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabbai, haka manyan waliyai, haka duk magabata na ƙwarai a tarihi na mutanen kirki. Ba mu taɓa jin inda aka wayi gari aka ce yau Ga wani ya hito saboda girman shi ko kusancin shi da Allah ya yahe ma wasu mutane sallah ba ba dalili. Mu dai ba mu taɓa ji ba, a wanda kuma suke karatu ba mu taɓa jin sun karanta ba. Don haka a yaudara ce wanda suke fitowa suna cewa a'a, saboda wani matsayi da suka hau yanzu su an yahe masu sallah. Yaudarar sheɗanci. Mun ji a tarihin Imamul Jiyali radiyallahu anhu, sanda sheɗan ya ga kusancin shi da Allah da riƙon shi da sallah, ya hudo mashi ta wata siga kaman cewa a wahayin ilhama ne ake gaya mashi cewa yanzu ka kai matsayin da ba sai ka yi sallah ba. Nan da nan saboda hasken biyayya Allah da ke gare shi ya ce kai shaiɗan ne, baka isa ba kuma. To don haka shaiɗan tarkon shi yana da yawa. Za mu ji ƙarshe a wannan aya Allah yana gaya mana a lallai shaiɗan maƙiyi ne a gare mu mai tsananin ƙiyayya kuma bayyananna. Babu inda shaiɗan ya fi farauta da ƙarfin gaske a cikin layin ibada ta tsakanin bawa da ubangijin shi kamar sallah. Za ka ga in Allah ya taimake ka ka fita daga cikin waccan siffar, Allah ya tsare mu baki ɗaya. Ayat za mu zo tana cewa wa za qumtum ila salati wa za qamu ila salati qamu kusale yura'una nasa. Munafukai halinsu da ƙyar suke tashi su sallah, suna tashi da kasala da sanyin jiki. To in Allah ya tsallakar da kai ka tashi lokacin sallah yayi, har kai alwalar, har ka je inda za ka yi sallai, to shaiɗan ba zai rabu da kai ba, bai gushe ba. Kana kabbara sallah, abinda aka so ɗaga hannun nan da za ka yi na kabbara harama, ka ɗaga hannun dama, ka ɗaga hannun hagu, ka ce Allahu akbar. To duka ka kakkaɓe duniyarka da lahirarka da abin da kake so da wanda kake tsoro duka. Haka mai ahalar ya ce fa iza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka alladhi tusalli liwajhihi. To wannan ladabin in har kana so ka yi shi ba ƙaramin jihadi bane ba, ba ƙaramin aiki bane. Kana kabbarawa ana so ka kakkaɓe komai, yanda Allah ta'ala ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam, ka zo wuri wanda yake mai tsarki, fakla'ana alaika innaka bilwadil muqaddas duwa. Kuma kai ka san wurin da Annabi Musa alaihi salam ya munajaci da Allah ba sama ta bakwai bace, ba kuma al'arshin Allah bane, bisa doron ƙasa ne a wani wuri da Allah ya keɓe. Amma Allah ya ce mashi innaka bilwadil muqaddas duwa, ka cire takalmanka ka zo tsarkakakken wuri. To kai ma mai sallah lokacin da ka ɗaga hannuwanka ka kabbara, to ka cire duniya, ka cire lahira, ka zo tsarkakakken wuri shine fada Allah. Duka wannan zuciyarka ne za ta yi wannan aikin. To daidai wannan lokacin za ka ga shi kuma shaiɗan ƙoƙarin da yake yi, abin da za ka samu a cikin sallai, saboda a wa aqimi salata li dhikri. To in ka ambaci Allah shi kuma sai ya maka fazkuruni, sai ya maka azkurkum. To hasken da za ka rinƙa samu a cikin sallai ba a jikinka ne zai sauka ba, a zuciyarka ne yake sauka. To a nan shi kuma shaiɗan zai yi ta ƙoƙari, nan za ku yi ta fafatawa da shi. Kana ganin abin da aka yi shekara da shekaru da manta shi, kana kabbara sallah sai ya tuntuɗo maka shi, kawai sai ya kawo maka labari. Ko kuma wani abu ne da ka aje can ka daɗe da manta shi, kawai kana kabbara sallah sai ka ji ka tuno yana guri kaza. Allah ya sauƙi. Akwai wata baƙuwa da muka yi wata rana, tana shigowa ta tadda ana sallah, ta yi alwala, ta kabbara, ce kabbara harama kenan, kawai sai na ga ta ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, bari in dawo. Sai ta tafi, sai da ta dawo sai ta ce wallahi tun ɗazu nike ta neman kuɗi na da na aje su, na rasa inda na aje. Ina kabbara sallah sai na tuna, sai na ce bari in kuma in ɗauko kai yara su man ɓanna. To kaga sharrin shedan ne daga ciki.
Daga cikin sharrin shaiɗan ne kai da ka nufa Allah, shi kuma ya zo ya tuno maka da labarin kuɗi. To duka daga irin abubuwan da shaiɗan yake farautai yanda zai haramta wa mutum samun sallan nan. Can ƙarshen wancan babin na Ahalari yana gaya mana cewa wala tatruki shaiɗani yal'abu bi qalbika, kada ka bari shaiɗan ya yi wasa da zuciyarka, ya haramta maka min lazzata anwari salati, ya hana maka jin daɗin hasaken sallan nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba komi ya sanya ya ce waje alqurrata aini fi salati ba, sai jin daɗin ganawa da Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sanyin idaniyata an sanya man shi a cikin sallah. To saboda haka lokacin da mutum yake zai yi sallah, akwai wata musamman natsuwa wadda ake so ya tattaro ta fiye da lokacin da zai ci abinci. Sanda mutum yake tsananin jin yunwa zai ci abinci, duk abin da zai ɗauki hankalin shi lalle yana nisanta shi ko? Misali ka zo kin zo kina buɗe baki, yara su zo su ishe ki da shaida da kai ƙara, fatattaka su zaki, saboda wannan lokacin baki da damar sauraron su, buƙatar ki kaɗai ki ji cikin ki ya ɗauki nauyi ko? To fiye da buƙata a natsuwar da mutum zai yi lokacin da yake ƙoƙarin ya ci abinci, to buƙatar natsuwa a gurin sallah ta fi kowace irin buƙata. To Allah yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su, faqamta lahumus salata, ka tsayin masu da sallah, wal taqum ta'ifatun minhum ma'aka, faqamta lahumus salata wal taqum da'ifatun minhum ma'aka wal tati da'ifatun ukri lam yusallu falyusallu ma'aka. Sallar salatul khawfi kenan, wadda a cikin tsoro ake yin ta. Sai a raba jama'ar yaƙi su rabu biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja limanci da rabin jama'a, sai su kuma rabin su gewaye a masu sallai, saboda kada sun hankalinsu ya karkata a sallah ya kasance kafirai sun kawo farmaki a sun ci galabarsu. To shine Allah da rahamarsa sai kawo wannan hikimar cewa fa iza kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum da'ifatun minhum ma'aka wal yakuzu hizran wa aslatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum. Idan aka yi sujjada an kammala raka'a ɗaya kenan, to so waɗanda aka fara sallah da su sai su koma baya su ida sallar su a cikin wannan halin, suna riƙe da makamai, sai su kare wa'innan wa'inda suka kare su suka yi raka'a ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waltati da'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal yakuzu hizrahum wa aslatahum. Allah yana gaya manzo Allah sa san waddal ladina kafaru, su kafirai suna so, suna tsananin burin law tagfuluna an aslihatikum wa amtiatikum, da ma dai za ku rafkana gabarin a makamanku da kayayyakinku, fa yamiluna alaikum mailatan wahida, sai su karkata a gare ku domin su farmaku ta inda, saboda ka san ko bugu ne za a yi maka, in ka san da shi kakan shirya wa zuciyarka ga bugu nan ya taho ko, amma in baka san da shi ba aka mame ka ya fi takaici. To saboda haka sai Allah ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda kada kafirai su yo mama, shi ya sanya aka raba biyu, wa'innan na sallah, wa'innan suna riƙe da makamai suna kulawa da su. Familna alaikum mailatan wahida wala junaha alaikum in kana bikum adam min madari na kuntum mardi an tadaw aslihatakum wa khuzu hizrakum. An ce babu laifi a gare ku in kana bikum adam, idan kuna cikin halin wani rashin lafiya a min madarin, ko kuma akwai hali na ruwan sama, a madar na kuntum mardi, akwai wata cuta ko kuma marda ko madarin ko ruwan sama, an tadaw aslihatakum, ku riƙi makamanku, wa khuzu hizrakum, ku kasance kuna cikin shiri. A wala juna alaikum kana bikum azam madar na kuntum mardi an tadaw aslihatakum wa khuzu hizrakum inna Allaha adda lil kafirina azaban muhina. Lalle Allah Maɗaukakin sarki ya tanada wa kafirai azaba ta wulaƙanci, domin gurin su a koda lokacin sallah yayi sun tabbatar da a sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ko baya cikin su a wannan lokacin yaƙin, To in dai lokacin sallah ya yi, natsuwarsu tana tafiya zuwa ga Allah ne a yi sallah. To shine Allah yake gaya wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da sun kasance a wannan lokacin kafirai su yi wannan mama ta inda za su riske su, amma duk da haka Allah yana gaya wa musulmi lallai a'adda lil kafirina azaban muhina, Allah ya tanada wa kafirai azaba ta wulaƙanci. To ko yanzu ba irin wannan jihadin ake ba, akwai jihadi wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa a cikin musulunci. Daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ta'ala ya gaya wa Annabi Yahaya alaihi salam cewa ya kula da tauhidi, kaɗaita Allah, kada a yi shirka a cikin ibada. Sannan ya gaya mashi ya tsayar da sallah, kuma ya gaya mashi cewa ya kula da azumi, kuma ya riƙa ba da sadaka, sannan ya kula da jihadi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ni ma ina umurtar ku ku kaɗaita Allah shi kaɗai, sannan ku kula da sallah. Na hore ku alaikum biluzumil jama'ati, kula da sallah a cikin jam'i ko ayyukan alkhairi a cikin jam'i. Haka kuma a kulawa da jihadi. Jihadin nan kamar yadda ya gabata a cikin karatun da ya gabace mu, cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi sun dawo daga yaƙi, za a shiga gari, yake cewa to mun dawo daga ƙaramin yaƙi zuwa babba, duk da cewa an sha wahalhalu masu yawa a wannan yaƙin, amma ya ce zuwa za a shiga babban jihadi. Sahabbai suka tsorata, suke tambayar wani jihadi ne za a yi wanda yake babba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jihadin nafs, shine mutum ya yaƙi zuciyar shi ya hana ta nafsu, ya yaƙi zuciyar shi ya hana ta saɓan Allah wanda take so. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal hajir wal muhajiru, mai hijira, man hajara ma nahallahu anhu, shine wanda ya ƙaurace wa abin da Allah ta'ala ya hana. Saboda haka daga cikin a jihadi da hijira akwai daga cikin hijira mutum ya tashi daga inda ake saɓan Allah zuwa ga waɗanda suke biyayya ga Allah, shi ma ya yi hijira. Ya ƙaurace wa inda ake wa musulunci rarraunan riƙo, ya je zuwa ga jama'ar da suke da himma a cikin riƙo da addini, shi ma ya yi jihadi. Haka kuma mutum ya ƙaurace wa jahilci, ma'ana ya tafi neman ilimi, shi ma wannan yana cikin jihadi. Haka kuma mutum ya je ya koyar da wa'inda ba su da ilimi, musamman addini, shi ma yana cikin jihadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa wa'innan abubuwan cewa lallai abun lura ne. Don haka mu ma ya wajaba a gare mu mu yi ƙoƙari mu riƙe wa'innan abubuwa, musamman Annabi Yahaya alaihi salam da Allah ya gaya mashi cewa ya kaɗaita Allah shi kaɗai. To lallai Ƙur'ani ya gaya mana wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. A cikin halinka na zamowarka musulmi, to in ka dogara da wani abu wanda ba Allah ba, to ka yi ƴar ƙaramar shirka a nan. In za ka yi wani abu ba domin Allah ba, to shi ma ka yi ƙaramar shirka da Allah ta'ala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina tsoron ma al'umma ta shirka ƙarama shine riya. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake mana zukatan baki ɗaya. Allah ba mu ilimi mai albarka mai amfanin duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfanin duniya da lahira. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, abin da muka karanta daidai Allah ya amfanar da mu. A iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da mazajenmu Allah ya saka masu da alkhairi. Allah ya ƙara masu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara tabbatar da mu a ciki. Allah ya biya mu buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Abinda duk ya tsanani Allah ya kawo mu sauƙinsa. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم Wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.